Ina ta biyo su su tafi can ne an ka sa guda yana ta marin ta kannan.
Yana ta mare innaki?
Eh. Kannan da an ka sa guda yana ta marin ta, kannan wani ya yi wannan girma, ya yi ni girma ƙwarai, sai an ka sa yana ta bankata, suka same shi suka kashe shi, suka kashe shi, da suka kashe shi sai suka abun ga suka ce in tsare shi, ni tsare shi, sai da an ka kira sallah farko suka ce da na ɗaga sai sun kashe ni nima.
Cewa sun kai idan kin ka bar wurin?
Eh, sai sun ka suna hange sai sun kashe ni.
Sai kin ka tsare gawar baban ki ɗin?
Eh, sai sun tsare gawar baban mu ɗin da suka ce haka nan ɗin ni tsare, sai da an kai kiran sallah, sai da an kai kiran sallah farko kan nan ni ta ni ja an ka kira 'yan sa kai an ka ta ni an fara ribo cikin gero. Kan nan ni ta ni gwada inda yake. An ka ɗauko shi kuma mashin ya kan gare ko mashin ba ya ɗauka.
Labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar tayar da hankali, ban tsoro da kuma ban mamaki. Wannan yarinya dududu shekarunta 10 sha wani abu kaɗan. 'Yan bindiga sun kashe mahaifinta. Bayan sun kashe shi gaban idanunta, sun ka sa ta ci gaba da tsaro nai kusan ta shahe dare ɗaya tana ci gaba da kallon mahaifinta a mace, wanda sai kusan wayewar safiya ganin cewa sun ce duk ta tashi za su kashe ta. Ta lallaɓo ta yiwo gida ganin cewa suna tunanin sun bar a wurin da sun ka batta. Bayan ta zo gida ne da ita da ƙannenta kamar yadda muke gani a cikin wannan bidiyon da mahaifiyarta sun kwashe inasu inasu sun kayo garin Gusau domin yin gudun hijira. A wannan wuri a nan suke rayuwa ƙarƙashin wata baranda da ita da waɗannan ƙanne nata. A lokacin da mun ka samu labarinsu, mun je a inda suke zama, mun ka same su a wannan wuri, sun bayyana mana cewa yanzu haka halin da ake ciki sai sun hita sun yi bara suke samun abincin da sun ka ci. Kamar yadda muka gani wannan yarinya da waɗannan ƙanne nata, ko in ce wancan ƙanin nata, ya kamata a ce yanzu haka suna a makaranta suna ci gaba da neman ilimi. Sai dai a halin yanzu ba su zuwa makarantar Arabiya, balantana makarantar boko. Haka zalika 'yan uwanta da ke cikin ƙauyensu waɗanda yanzu haka suke ci gaba da faɗi tashi kullum ganin cewa sun rayu a cikin ƙauyen da suke, inda kullum 'yan bindiga su zo su kuma su kare kansu ko kuma a kashe na kashi, a sace na sacewa. Sun yunƙuro na dole sai sun aurar da ita duk da cewa shekarunta ba su wuce 12 zuwa 13 ba, ga wani mutum wanda ita kanta bata ma san ko wane ne ba, balantana a yi magana so ne ko kuma rashin so ne. Duk da irin wagga masiha da suke ciki, mun tattauna da ita irin yanayin da take ciki da kuma yadda ta gani ga idonta da aka kashe mahaifinta da kuma yadda an ka sa ta tsaron gawar tashi da kuma yadda ma an ka ɗauko gawar tashi har zuwa gidansu. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita a lokacin da mun ka isko ta a ƙarƙashin wannan baranda a inda suke rayuwa tare da ita waɗannan da ƙanne nata waɗanda mahaifiyarta ko rigar da za ta sa a rayuwa ma ba ta da ita. Hijabi ne kawai sai wannan zane da take ɗaure da shi ya. Wanda ya kamata ce al'ummarmu mu shigo a cikin al'amuran irin waɗannan mutane domin tallafa ma rayuwarsu, kasancewar ba a san yadda rayuwa za ta iya kasancewa a gaba gare mu ba. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita a wannan rana.
Sai sun tsare
Me a sunanki?
Anisa.
Wannan ya kuke da ita?
Inna ta ce.
Waɗannan fa?
Ƙannena ne.
Shekarun ki nawa?
Ina cimma 10 bisa ga wata ɗan kaɗan.
Kin dai wuce shekara 10. To ga ku a wannan wuri. Me kuka yi a wannan wuri?
Nan muka kwana.
Nan ga hilin Allah Ta'ala?
Mm.
Tare da waɗannan ƙannan naki da naki. Ku 'yan asalin ina ne?
Dokan.
Wani ƙauye ne Dokau? A Zamfara ne ko a ina ne?
Gusau.
A Gusau ne. To me kawo ku nan ku da a can na?
'Yan fashi.
Me sun kama ku?
Kashe man uba an kai.
Yaya abin ya kasance?
Daga ya sai kai ya gona. Sai suka kashe shi. Kuma gona ta ba gona ba tashi ba ce.
Sai sun haka kashe shi? Ta ya sun haka kashe shi?
Itace suka sa suna ta bugu ne.
An ce gabanki sun haka kashe shi.
Eh, sun ka sa an tsare shi.
Faɗi mana abin ya kasance.
Da suka kashe shi sai suka
A ɗaukar ku sun kai daga gida daga ke da shi ko kuwa?
Eh, cikin gida su yana bisa gado kwance. Ko ma tuwon biki sai da ta tai biki ta sa in ta samu an ta samu an ka bashi ya ci. Eh, da ya ci sai gashi dare na yi na jalibi ce abin mu an yi halbi, ya ce ya diba ya ce ba dare bai yi ba. Ya kunna kallo na ya aje kwana ya kwashe shi. Da kwana ya kwashe shi sai ya abu sai ya ji sallama ya aza abin arziki ne sai ya ce salamu alaikum, sai suka kai mai mari suka ja su, ya ce a bari ya ɗauko takalmi. Da ka ce a bari ya ɗauko takalmi sai suka ce takalmin uban wara ka ɗauka, sai suka hita da shi ya ina ta biyo su su ta can ne an ka sa guda yana ta marin ta kannan.
Yana ta mare innaki?
Eh. Kannan da an ka sa guda yana ta mare ta kannan wani ya yi wannan girma, ya yi ni girma ƙwarai, sai an ka sa yana ta bankata suka same shi suka kashe shi, suka kashe shi, sai suka kashe shi sai suka abun ga suka ce in tsare shi, tsare shi sai da an ka kira sallah farko suka ce da na ɗaga sai sun kashe ni ma.
Cewa sun kai idan kin ka bar wurin?
Eh, sai sun ka suna hange sai sun kashe ni.
Sai kin ka tsare gawar baban ki ɗin?
Eh, sai sun tsare gawar baban mu ɗin da suka ce haka nan ɗin ni tsare sai da an kai kiran sallah. Sai da an kai kiran sallah farko kan nan ni ta ni ja an ka kira 'yan sa kai an ka ta ni an fara ribo cikin gero. Sannan ni ta ni gwada inda yake. An ka ɗauko shi kuma mashin ya kan gare ko mashin ba ya ɗauka. Ba ya ɗauka ta.
Duk gaban ki an kai haka?
Eh.
To yanzu ya kika ji a rayuwarki? An ce kuma 'yan uwanki daga can ƙauyen sun zo nan za su ɗauke ku su je a maki aure. Me a gaskiya abun?
Su suka yi su ɗauke ni can su ma aure kuma na son zama nan ne.
Yanzu kin yi son zama cikin wanga yanayin bisa ga zama can ƙauyen?
Eh, daji ne.
To can kullum kuna fama da wannan matsalar tsaron ko kuya?
Kullum.
Tun da kuke nan ne sun taɓa za sun ka taimake ku da wani abu nan ne?
A'a.
To yanzu ke kina zuwa makaranta?
Mm.
Ƙannan kimanin duk ba su zuwa makaranta?
Eh. Eh.
To can auren da sun ka ce za su maki can ƙauyen, kin san da za a aura maki?
A'a.
To wanda za ba ki ma san shi balantana har ma ki so shi. To suna da abin da za su aurar da ke can din?
A'a.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.